Matar yaya? Ni kuwa ɗan tuna min sunanki mana.
Sunana. Sunana baki san sunana ba?
A'a. Kawai dai so nake ki tuna min.
Kar ki ce kin manta sunana. Haba ƙanwata.
Ni ma na manta. Sunan naki? To a wace shekara kika yi aure da ke da yayana, za ki iya tunawa ki faɗa min?
Ah. To Allah kiyaye. Wannan yana kai. Kada bi ta taga. Zainabu! Zainabu!
Allah.
Wallahi da gaske nake miki.
Ni ba gani yake kamar ke ma kina goyon bayan shi, kamar ba kya bayana.
A'a. Bana goyon bayan shi, goyon bayan ki nake. Ni ai ke ma kin san ina son ki sosai ma, kuma san da nake miki ne ma yasa ko yaushe sai in dinga nemo abubuwan da zai burge shi in ce ki dinga yi saboda ya ƙara son ki.
Ali, me ka fahimta dangane da wannan yanayin wannan yarinyar?
Har yanzu na kan bakana na cewa wannan yarinyar gaskiya ina zargin cewa wani cune aka yi min. Kawai ana so a taɓa mutunci na ko kuma a yi min wani sharri ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Zamani ne da ake iya ɗana tarko da mutum domin a samu wani abu a gurinsa, musamman saboda sha'anin harkata. To wannan kawai shine tunanina, saboda idan kai la'akari ka ga dai girman gidan nan, dukan mu kowa yana da ɗakinsa, ba wanda yake shiga ɗakin kowa. Zainabu ‘yar uwata ce, amma ko ita ba ta shiga ɗakin da nake kwanciya nake bacci. Amma aka wayi gari wannan baƙuwar yarinyar da har yanzu ba a san sunanta ba take iya ɗaukan ƙafa ta shiga ɗakin da nake kwanciya, kuma ba tare da tana tararrabin komai ba, ba ta jin shakka, ba kuma ta jin tsoron wani abu zai same ta. Kaga kenan akwai abin da ta taka, kuma ni sai nake ganin kamar da akwai waɗanda ta dogara da su da za su iya taimakonta akan abin da ta zo take shirin yi. To gaskiya wannan abin kullum shine yake min yawo a raina, nake ta tunanin cewar gaskiya akwai wani abu.
To, daman wannan kes ɗin gaskiya 'yan sanda ne ya kamata a ce an gayawa domin a kai shi sashin bincike. Amma tun da na zo, in Allah ya yarda wannan ba wani damuwa, komai zai zo ƙarshe.
Allah ya sa mu dace.
Zainab, menene alaƙar ki da wannan baiwar Allah?
Ba ni da wata alaƙa da ita, kawai na ganta cikin mawuyacin hali ne na ɗauko ta na kawo ta nan don na taimaka mata.
Kamar ya taimakon da yake mata? Kin san ta ne?
Ban san ta ba. Daga wajen aiki zan dawo gida sai na ganta mota ta faɗo da ita tana gefen hanya cikin wani hali. Shine na ɗauko ta nake taimakon ta a gida. Kamar yadda na faɗa muku shine matsalolin nan suke faruwa.
Ni fa ba zan ɓoye maka ba. Magana ta gaskiya ina zargin ita Zainabu saboda irin yadda take caccanja kalmomi a maganganunta.
Yaya, ba ina canza kalmomi ba ne saboda ina tare da ita. Kawai na yi maka ƙarya daga farko ne saboda na san yadda kake ƙyamatar mata. Amma wallahi ni ba ni da alaƙa da ita. Musamman an yi la'akari da ɗan uwana ne kai, babu yadda za a yi na yadda wata ta zo cutar ka har ma in taimaka mata.
To, me alaƙar ki da ita da har kika ɗauko ta kika taimaka mata?
Kawai dai na taimake ta ne saboda a halin da na ganta kowa ya ganta dama ta buƙaci taimako. Kuma bincike na ya tabbatar min tana masa matuƙar so tun kafin kanta ya bugu ta samu matsalar da ta samu a yanzu.
Ke, wai ke me ke damun ki ne ne? Ka ji ko? Kina da muguwar matsala fa. A gidan uban wa ta san da ma tun farko bare ki ce tana soyayya da ni. Kina nufin ki ce da ni ke ma kin yi tarayya da ita irin haukan da take yi na cewar kenan ita mata ta ce ko ya menene? A ina na santa? Ta taɓa gani na ma? Ina ta san ni? Yaushe ne soyayya da ita? Ta za ki ce tana min wani matsanancin so? Me ya kama ganin soyayya kuma a ciki?
Bincike ya tabbatar da haka.
Kuma ya kai ma bai kamata ka yi mamaki ba. Ka san harkar ka harka ce ta mutane. Yara da manya, maza da mata, kowa ya san ka. To tana ɗaya daga cikin masoyanka na duniya ne.
Ke? Ita ba za ta iya zuwa ta gabatar da kanta ba. Saboda ke kina 'yar uwarsa, shi yasa har ta raɓa ta jikinki.
Bata san ni ba, kuma bata san na san shi ba. Ba ta da hanyar ganin sa a duniya. Kawai Allah ne ya sa wannan abin zai zama sanadi. Na taimake ta ta zo gidanmu kuma sai ta ga ɗan uwana ne. Abin da na yarda da shi kawai tana masa matuƙar so tun kafin ta samu matsala.
Ali, ya za a inganta? Domin ina son in mata wasu tambayoyi ne.
Ai a ɗakin ta take.
Zainab, mu je ki haɗa ni da ita. Wai wannan ita ce?
Ita ce.
To ya aka yi har ta iya fitowa daga cikin ɗaki ta zo nan waje?
A'a, ai dama ba abin da ba ta iya yi. Tana iya yin komai. Ciwon da ta ji a nan ɗin ma na kwance mata. Babu abin da ba ta yi dama.
Gaskiya ne. To bara in koma ciki. Aliyu, mun je tana yin sallah. Shi sa muka ƙyale ta, idan ta idar sai mu yi magana da ita.
To wannan shi yasa yarinya nan ko nake mata kyakkyawan zato. Ita ne da take halittar ta ba ta fushi. Kuma ga ta da ladabi. Ɓangaren ibada ko dama bai da ko gani. Minti ɗaya ba ta bari sallah ta wuce ta. Ya zaga da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sani baba.
Ya sanu?
Sani. Ya yanzu na gama waya da babban likitan asibitinmu. Na faɗa masa duk matsalolin baƙuwan nan kuma ya tabbatar min babban matsala ce, sannan za ta ɗau lokaci kafin ta rabu da ita. Yanzu ma haka shiryawa na zan je asibitin saboda in sake jaddada masa bayani, idan akwai wani ƙarin bayani da zai min sai ya min, in ma ta kama mu zo ya ganta ne sai mu zo tare.
Wa alaikum assalam.
Baba, ina kwana?
Lafiya kalau.
Na gaji.
Alhamdulillah.
Na kwana.
Lafiya lau.
Na gaji. Ya ina kwana?
Tana gaishe ka.
Lafiya.
Zainab. Da Allah in ba damuwa ina son mu yi magana da ke.
Ok to.
Za mu iya fita waje mu yi magana?
Eh, ba matsala. Mu je. Mu je.
Abin da ya sa na ce dama ina son yin magana da ke. Na ga mai gidana ya saba duk ranar Juma'a yana yin sadaka kafin ya fita. To yana da tun da ya tashi yana gida. Bai yi sadaka kuma bai je wurin aiki ba. Na ce to ko dan Allah ko za ki taya ni mai magana? Tunda kin ga fushi yake da ni. Na rasa wannan fushi na me?
Dama shi ne dalilin kiran matar yaya.
Kai, gaskiya akwai matsala fa, sabida yanda na ga wannan yarinyar tana shishige mata. Allah da komai zai zo ƙarshe.
Allah sa.
Kin san a cikin damuwar da nake. Kin san matsalata.
Shikenan, babu komai. Insha Allah zan same shi in masa magana yanzu.
Na ga kina dariya, ko ma ko wani abu ne? Kin gani na ga baba ga ɗan sanda, to ina tsoron kai ya shiga matsala. Ko akwai wata damuwa kuke rufe mun ni ban sani ba.
A'a, ba wata matsalar komai. Ke kin san da matsala ai yana zai faɗa miki. Kamar yadda kika faɗa maganar sadakan da kuma rashin fitar nasa, zan tambaya miki dalili ko kuma ba ce kina magana shi sai zo ku yi magana.
To ai ban taɓa ganin an yi irin wannan zaman ba ne.
Ba wani damuwa, kin san matsaloli ba sai na cikin gida ba, maybe wani abu ne a waje, ni ma ban san komai ba gaskiya.
To ɗan sandan nan me yake ana?
Ba dole ba ne an ga ɗan sanda yana nufin matsala, kuma inda matsala a cikin gidan nan ai sai kin ganta, tunda tare da ke muke komai.
Ni kwa ga matsala. Ba ka ganin yadda ya juya min baya gaba ɗaya ya nuna kula ni.
Matar da ni ke ce ki kwantar da hankalinki ko? To, ki kwantar da hankalinki, babu damuwa, yanzu nan za a saita komai.
Ta yaya hankali na zai kwanta mijina na fushi da ni?
Gaskiya na lura da ita kamar ba ta da matsala, mutuniyar kirki ce. Amma ya kamata mu shigo da likitoci cikin al'amarin domin mu samu bincike daga wajensu. Sabida matsalar da take faruwa a kanta sai su gaya mana cewar wannan ciwo ne ko kuma dai akasin haka. Daga wannan lokacin sai mu samu gaɓar da za mu kama don mu gudanar da aikinmu yadda ya kamata.
Gaskiya ne, hakan yayi. Gaskiya ne. Haka yayi.
Ta yaya hankali na zai kwanta? Ki duba cikin lamarin nan mana. Ko ke ce za a ce wanki ne. Wanki ne na sani, to amma a ce ya shirki ya za ki ji?
Babu daɗi, amma kamar yadda ke yin salloli da addu'o'i, ki je ki ci gaba da yi, ba abin da zai fi ƙarfin Ubangiji.
To, Allah ya sa.
Amin ya Allah, kar ki damu.
To bari in koma ni in je in ci gaba mai da addu'a. In ma wata damuwa ce Allah ya shiga cikin lamarin.
Amin ya Allah, amin.
Allah ya kyau.
Amin, bari in same shi.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam. Me kika dai mana? Me kuka je ku tattauna da ita wanda munafincin ku saki kullowa?
Gaskiya ya kamata mu kyautata mata zato, saboda ko da na fita magana da ta faɗa min magana ce mai kyau. Ta ce min ya ta ga yau Juma'a kuma ka ba da abin sadaka ba sannan baka fita ba. Ta zo kuma ta ga ɗan sanda, haka ɗin ya mata ba daɗi, shine ta kira ni ta tambaye ni. Ka ga dai abu ne mai kyau, bai kamata a munana mata zato ba.
Ke gaskiya al'amarin ki akwai tambaya a cikinsa. Duk waɗannan abubuwan ya aka yi ta san ina yin sadaka ranar Juma'a, sai dai in ke kika gaya mata. Ai ba daga kunne na ji abin da ta faɗa daga bakinta ba. Ke kike zuwa ki ce ta ce kaza, ki ce ta yi kaza, ta yi kaza. Ni iya abin da na sani shine abin da na ga ta aikata a gabana. Wannan zancen naki ba abin kama ba ne, kwata kwata ban yadda da ke ba.
Amma yaya, ai ba mu da tabbacin daga inda ta fito, sannan ba mu san halayyarta ba. Amma in za mu yi mata adalci, da ni da kai da kowanne ya ga mu'amalar ta ya san mutuniyar kirki ce. Dan Allah ya yi mu daina wa musulmai ƴan uwan mu mummunan zato.
Da Allah kake min wani wa'azin ki na gangan. Mai tune kike rawar gargasa sabule kayayyaki tana bari a guri na? Eh? Ina wani mutum mai kirki a ciki? Kirkin ne hankali da mutunci ne yasa za ta zo ta yi wannan abun? Malama ki je ba aiki zaki ba?
Baba, sai na dawo.
Kuma da wasu lafiya.
Abin da yake faruwa Aliyu, ka kwantar da hankalinka. Yanzu zan koma wajen aiki. Raji zan shigar da wannan rahoton a ciki. So in likitoci suka kawo mana bayani sai mu samu gaɓar da za mu kama mu gudanar da aiki yadda ya kamata. Abin da yanzu yake faruwa, ka lura da yanayin yarinyar da wannan ƙanwar taka, akwai wata alaƙa ta danganta mai kyau a tsakaninsu. Amma idan muka bi a hankali, in Allah ya yarda za mu gano bakin zaren. Ko ma menene yake faruwa za mu sani.
Allah ya sa.
Ka kwantar da hankalinka Aliyu, ba wani abu in Allah ya yarda.
Abu.
A'a. Ya kuma kike kuka, me ya faru?
A zatona ba ni da inda zan je in ji daɗi in zauna cikin jin daɗi in ba gare ku ba. Ashe duk ba haka ba ne ba.
Duk ƙwarin gwiwata da ƙarfin zuciyata duk na riga da na sare.
Ah, Ali, ina za ka jaka?
Na. Babu, ai zan fita ne gaskiya.
Ta a wannan ruwa Ali kana ina ana ruwa?
Ai ba komai, tunda a mota nake ina ganin abin ai zai zo da sauƙi. Insha Allah.
To, tunda ba zan hana ka sai zai kawo ba, amma dole Ali ka nutsu lamarin nan ka bi shi a sannu. Kar ka tsiki kana a tunani ba haka ba yake. Kaga abin yayin nan an fara ganin haske ko ba gaskiya ba. Ka yi haƙuri.
Ba matsala insha Allah.
To shi kenan.
Fitar tana da muhimmanci ne saboda wannan zaman da ne a gida tsawon lokaci akwai abubuwan da ya kamata a ce na yi gaskiya.
To, ya ba komai.
To insha Allah.
Da Allah ya kiyaye. Amma ka ba hankali Ali. Ya Allah kiyaye.
Ba damuwa insha Allah, insha Allah.
Ba ku.
Sai na dawo.
Ya Allah kiyaye.
Amin.
A cikin lafiya.
Don Allah ki ƙara haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri kamar yadda kika saba, in Allah ya yarda Allah zai taimake ki.
Wani irin haƙuri zan yi? Ɗan uwanki yana nuna min ƙiyayya. Wani irin haƙuri zan yi? Haba. Ni da mijina, amma ya nuna yanzu kwata-kwata ma bai san da ba duk irin soyayyar da muka a baya. Me na mishi? Idan laifi na mishi ya fito ya faɗa min ni me na mai. Haba, haba.
To ki yi haƙuri. La'akari da soyayyar ku ta baya, ita za ta sa ki ƙara haƙuri, wannan rayuwar za ta dawo. Babu dawwammamiyar rayuwa, don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki jira wannan lokacin. Ki daina wannan kukan.
In yi haƙuri? Ta ya zan yi haƙuri? Wani irin haƙuri kike so na yi? To ma wane lokaci kike magana? Wane lokaci ne?
Don Allah ki daina wannan kukan, wallahi bana so in ga kina kuka. Kukanki yana ɗaga hankalin kowa a cikin gidan nan, me yasa ba za ki yi haƙuri ba?
Wane lokaci ne zai zo? Wane lokaci ne zai zo? Haba dan Allah, haba. Na gaji, na gaji. Wayyo Allah na. Wayyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga kuma ya babba da kura. Inna lillahi.
Matar yaya, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Ni ba na son ki dinga ƙoƙarin tafiyan nan, ke ma kin san mu fa muna tare da ke, me yasa za ki dinga ƙoƙarin maida mana al'amari baya ne?
Wai ke ba ta ganin abin da nake gani? Wasu mutane ne suke son su kashe ni fa. Sun sa wani bakin abaka a fuskar su, ba ga su ba ta ganin su.
Mutane.
Wasu waye?
Baba, kai ma ba ka gani? Ba ka gan su ba ka ganin su kai ma?
Kirke ta. Kirke ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki sake ni kawai ni.
Yi haƙuri don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki saurare ni, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru tunda muna tare da ke.
Kai, ni dan Allah ki bari ki sake ni.
A'a, don Allah ki tsaya matar yaya.
Kin ga fa dan uwanki ma fa tura ni yake fa, shi ma so yake su kashe ni.
Allah sarki matar yaya. Ta yi tsammanin ƙiyayyar da yaya yake mata ga ita kaɗai ce, ba ta san ƙiyayyarsa ga dukkan matan duniya ba ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zan Bacci yake yi. Baba.
Na'am. To.
Na kwana baba.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Na ji motsi.
Eh. Shigowa ne.
Ba ki san ya fita ba ne? Ai ya fita. Tun ɗazu ya jima da fita.
Ai ban san ya fita ba.
To ai ni ma motsi dama na ji. Ya fita. Tun ɗazu.
Baba dama zuwa ne na same shi don mu yi magana. Saboda irin abubuwan da yake min ba na jin daɗi. Sai ya ta guduna kuma ya ringa cewa wai ni ba matar shi ba ce.
To ai kin gane? Takamaimai fa ba wani abu za a ce ga shi ne dalilin wannan. Amma dai kawai ko menene ni shawara zan baki. Kin ga na yi bari na bari kin yi san halinsa. Da yawa kin san abubuwan da baya so ki guje su. Duk wanda yake so ki riƙa yi masa shi ke da shi zaman lafiyar ku. Kar ki damu.
Ni ko insha Allahu duk abin da yake so ai dole na yi shi. Ko da ku zan haukace.
Ha, me ya kawo zancen ma wannan ai ma bata taso ba. A in dai ki riƙe wannan kawai a shi zaman lafiya da ma neman sa yake kuma in dai an yi da zaman lafiya ba abin da ya faru. Ki kiyaye kawai. Ni na bari na bari.
Wallahi baba ko in dai ce baya so na to zan mutu.
A'a, ai bata ma taso ba shi ma faɗa yake ya za ki ba san ki. Ko kin ja faɗa haka wata wasa yake miki. Ki gane mana. Ai ba haka. Eh ki daure.
To shi kenan.
Ya ki daure.
Bari in share ɗaki.
Ai kuma nan jiya ma kin ga fa ba komai na tun jiya ba kin share ba kura ba ki share kuma Allah kai mu. Ba ko. Ba nan. Ba nan. Ba nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, ka fito eh?
Ba ki dawo? Alhamdulillah. Ke wannan kawar taki. Yau kin san me ya faru tukuna? Yarinyar nan ina kawai motsi ji ina cewa ma ke ce. Ina zuwa na sami falo na tsaya ina ta shiga ɗakinsa har ta fito. Ko da shi ma laifinsa.
Wai ɗaki a cikin ɗakinsa ta shiga?
Nake ga miki dan me zai ba ƙofa a buɗe. To amma dai kuma dai ya ne dai shigarta da hatsari wallahi sai dai ta fito kan kansa. In ban da ba ina tafasa wata fa ba ta sha za a yi ba ki wannan ba abu ne ma ne ba.
Baba ina iya ƙoƙarina akan matsalar nan. To amma in na riga na fahimci cewa ba a daidai take ba ni ma tsoron mata magana nake. Saboda ban san irin hukuncin da za ta yi ba. Ni ba ma na takalata da magana idan tana neman magana da ni zaka ga ita ta ƙirƙira to sai in biye ta mai. Amma kai tsaye in je in tunkare ta bare in tana cikin halin matsalar nan tsoro nake ji. Yanzu fa kaga baba kai kace har ɗakin ta shiga kaga jikin yau ya tashi kenan. To in na je kuma na tunkare ta baba aka zo aka samu matsala fa.
To amma dai ala kulli halin ke ya ke mace irin ta saboda haka ke kin san duk irin da wannan ki ba wai sai ki fito ki nuna mata abu kuru-kuru ko kin kulle ta ba. Hikima da dabara irin da ta ku ta mata duk zaki ko da zaki ɗauko abu kaza ki mata yan dabaru ki riƙa batta tana abu amma an ba haka ba wallahi wannan ki ma san me zai faɗa ana abun yayi yawa.
Dama ni ma baba da na yi tunanin haka ɗin. Idan zan fita in dinga rufe ta ta baya in na dawo in buɗe to kuma sai na ga in ina yawan yi za ta gane. Kada ta ga muna yawan kange ta ita kuma ba a gidan zu take ba.
Haka ne gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi jiki ta sauko ai dama ban bari dama ta zo a ɗakin ba. Ta sauko da ma ƙasa yanzu ke same ta. Ki iya ƙoƙarin ki da abin zaki ki daure ki. Allah ki taimaka.
Shikenan baba, yanzu ɗakin ya Ali ta shiga da kanta?
Eh, ji ki same ta. Ai ta sako. Ba ka ji ki same ta.
Matar yaya? Daga ƙasa nake, an ce min kin hauro sama kin shiga ɗakin ya Ali. Kina ta wasu abubuwa. Na je ɗakinmu, na je baya, na je korido, ba inda ban je ba a cikin gidan nan ban ganki ba. Saman kika sake haurowa?
Ai dole ki ga na hauro sama. Mutum da mijinsa amma ya ringa gudun shi? Wai da Allah ya tambaye ki. Ni mai matsala ta a rayuwa, ko baya so na ne?
Ba ki da matsalar komai, kuma baki rasa komai ba, kuma ba san ki ba ne baya yi. Amma ke matsalar da kika samu kin kasa fahimtar waye shi. Shi mutum ne wanda ya samu matsaloli da yawa a baya, kuma baya ƙaunar su sake maimaituwa, shi yasa yake kafa kafa da mata. Ya samu damuwoyi, ke kuma kin kasa fahimta. Idan ya zo yana fushi irin wannan, bai kamata ke maki fushi ba, sai ki kwantar da hankalinki ki saurare shi, ya saurare ki, ku fahimci juna. Amma ya yi fushi kin yi fushi, bayan shi ya samu matsala dalilin mace ne, ya kike tunanin abin zai gyaru?
Allah sarki. Ko shi yasa ya kasa sakewa da ni, yana tsoron karin je na mai irin abin da wa'ancan matan suka ma. To ai ba haka nake ba. Ya san fa ina son shi. Ina son shi, ba zan mai irin wa'in abin da wa'ancan matan suka mai ba. Amma kin san wani abu? Ni fa lokacin auren fa bai faɗa min yayi aure auren nan ba. Ba mamaki shi yasa ake ta wannan kauce-kaucen. Ko yana tunanin zan gano. To ai wannan ba matsala ba ne. Ni fa ko mata 100 ya aura, zan iya zama da shi tunda ina son shi. Wallahi ina son shi.
Haka ne. To yanzu kin san menene? So nake ki kwantar da hankalinki, in kin ga yana fushi ke ki sauko, in kin ga shi cikin damuwa ki ƙyale shi, in ya ce yana son abu ko ba kya so ki dinga yi saboda a zauna lafiya, ki tarkata komai dan Allah ki watsar, ki daina irin wannan abin, kin ji?
To.
Shikenan. Mu sauka mu tafi ɗakin mu saboda in ya zo ya gama a nan zai yi faɗa.
Barka dai. Alhamdulillah. Mun gode Allah.
To ai na yi mamakin ganin ka. Saboda ni ko mota ka ban ji ba, bare ma an ɗauka cewa ka dawo.
Ikon Allah, har na buɗe gate na shigo na fita na sake abin nan. Dai baka ji ba, na ce ma baka gida.
A'a, ina dai sama mamaki, muna arhaba da ita wannan bakuwar. Ni kawai sai na ji motsi na ɗauka cewa zai raba shi, to kuma amma na san ai tare ya kama fita. To ina zuwa kawai sai na ga yarinyar na ta je ɗakin ka ta wai ba tukun ma me yasa kake barin ƙofar ɗakin ka a buɗe?
Baba kaman ya buɗe.
Menene?
Kina ji? Taso ɗan taso.
In tashi in je ina kin rabu da ni ba inda za.
Za ki sa ni a matsala. Taso.
Matsala kuma?
Miƙe miƙe. Mijinki ne fa.
Dan Allah ki bar ni.
Mijinki ne fa ya dawo nan.
Eh?
Miji. Alhamdulillah.
Yanzu ya dawo na ƙasa? Yanzu ya dawo kwatan ɗazu. Na yi kira zai na gani na zai ce na yi ko?
Ba wannan nake nufi ba.
Kai.
Kina ji? Dan ma yana ɗan tsaya wani sa'in su gaisa, Allah zai sa baba na ƙasa. Kina ji? Ya dawo. Tashi zaki yanzu ki zo mu fita.
Mu je ina?
Ba inda zan je, ki zo ki same ni a ɗakin mijina ki ce wani in fita, in je in yi na.
To ai na same ta ta shiga ɗaki ma har ta fito fa. Na ce ai baka nan. Ni ma na ɗau na miki ya me aka haka?
To a ɗaki na?
Wallahi
To ai na rufe ƙofa kafin na fita. Ga makulli na a hannuna, sai dai idan Zainabu ce ta buɗe mata gaskiya.
To ai Zainab ai ta riga ka fita. Ai ta fita kafin ma kai ka fita.
Ni fa abun nan fa ya fa ishe ni fa gaskiyar magana. Ni yarinyar nan fa baba na shiga damuwa fa. Tun zuwan ta gidan nan fa kaga abubuwa fa sun isa daidaitu. Ni ayyuka na gaba ɗaya sun dagule ni, kai rubutu ma ni na kasa yi. In na zo na bana iya yin komai saboda tunane-tunane. Ni hakan ya sa fa gaskiya binciken da muke na cikin gidan nan ina ganin ko dai ɗan sandan nan na unguwa ne ko kuma menene. Ni ina zargin wasu abubuwa dai gaskiya na ga abun yana ta tafiya wahainiya. Da haka yanzu na sake nemo wani jami'in tsaro ya zo ofis mun zauna da shi na masa bayani.
To,
To yanzu maganar da yake gaya min shine a sanya za a ɗauki hotonta.
to,
Yawwa, in ya so sai na bashi sai ya je a ci gaba da bincike, kaga akalla a yi cigiya.
to,
To amma ka gani ina na ga wani damar da zan yi wani ɗaukan hotonta.
In na je ƙasan me zan miki?
Akwai fa matsala fa. Girman matsalan ya ɓaci, ki zo mu.
Matsalan nan ke ta shafa. Ni gidan mijina ne, kuma ɗakin mijina na zo. Ke ce za ta zame miki matsala tunda ɗakin wanki ne, ni ko ɗakin mijina ne.
To yanzu duk mu je a haka. Kina ji? Ki zo mu sauka sai ki kwalliya ki shirya kafin ya ƙaraso. Ni ba na so ya hauro ne da daudar ki.
Kina nufin hakan ban yi ba? To ai bai ga wannan kwalliyar ba. Bai ga wannan kwalliyar ba, kwalliyar hijabi na so nake zo ya ganta. In an zuwa sai in sake mai wata kwalliya.
To amma baki ga wannan hijabi ba ne? Ai ita kwalliya ba a yi da hijabi. In kika ɗan sabunta kika sauya sai ki fi burge shi, wannan hijabin ai bai yi ba.
Ki san ko yanda yake son hijabi? Ni da ki bani dan Allah na Annabi ya zo ya same ni a nan gurin. Dama ma.
Me kin ga in aka ce kwalliya ana nufin a matse a tsuke, inda hali ma ki sa ƙananan kaya zai fi burge shi. Ni muna jan doguwar magana, na fi so mu sauka.
To ba laifi. Ai ka gane idan ka tsaya sai ka ce ni al'amarin yarinyar nan kuwa anya babu aljan a ciki. Anya ba shaidanu. Sai ka kasa gane a ina a me take ciki. Amma dai na ba ta haƙuri. Na ce ta yi haƙuri. Na kwantar mata da hankalinta.
Ai ni ma dai na rasa me zan ce gaskiya. Ni dan dai kawai an dan kwafe ni ne dai ina biyayya, amma dai ni zaman yarinyar nan a gidan nan gaskiya ishe ni.
To gaskiya akwai sarwa gaskiya saboda yarinyar nan.
Ni ba zan sauka ba inda za ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba inda za ni.
Ki yanzu kin karɓi in zama kunci cikin kunci?
To me zai saki cikin kunci? Gidan mijina ne. Dan ya zo ya gani a cikin ɗakin shi kenan sai ya zama kunci kuma a gare ki?
Ba abin da nake nufi ba kenan.
To ko kai yake same mu matsalan ne?
Kina ji? Ni abin da nake kallowa kin ga kan ki zo ma ai kin gani dan uwana ne muna tare na san halin sa, to shi mutum ne mai son gayu mai son ƙananan kaya. In kin nuna kuma hijabi ne. In kika sa ƙananan kayan nan kika shafa foda kika fesa turare sai ki fi burge shi.
Kina nufin ni da mijina kin fiye da sanin abin da yake so?
Ƙarya ta ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi ake ma kin sani matar yaya ke kamar ba waye.
Dan Allah ki rabu da ni. Ni ba inda za ni.
Hijabin yayi?
Yayi.
To mu je a shafa foda. Ai ba foda.
Hoda kuma.
Su jan baki ko akwai?
Babu.
Shi ne mu je. Mu je ki daina kafiya mu je.
To,
Kash. Mu je ni ko kaɗan ba na so ku haɗa ido. In ake gani.
ah, ba ka sama haɗa ido.
Iwai ba haka ɗin ba. In kin kintsa sai ki zo mu je.
Au to.
Assalamu alaikum.
Sanda dawowa ya.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Me haka ya na ganki haka tsaye tsage tsage?
Daga sama nake na sauko da wannan.
Ke dama neman ki nake, bari in gaya miki yanzu nan na shigo ba bai ki gaya min. Ai na kika samu kullun ɗaki na har kika buɗe min kika sa wannan mahaukaci ta shiga min cikin gida.
Ba ni ce na buɗe ba, ita ce ta shiga saboda ka manta ƙofa a buɗe shi ne ta shiga. Yanzu ma daga can nake ta ƙoƙari da ƙyar na samu na dawo da ita nan gurin.
Wani ƙoƙari kike ta ya zaki ki fita? Bayan ke kika jaji bota tun da yarinyar nan ta shigo gidan nan ba a samu zaman lafiya ba. Kwata kwata abubuwa na sun bi sun daddagule sun zama wasu iri. Kin hana ni sakewa, kin hana ni gaba ɗaya ne abin da ya kamata na yi. Duk abin da ya dace ne shi yanzu ba shi nake yi ba. Kullum na cikin tunani saboda kin samu rudani, kin kama shi cikin gidana. Ki gaya min gaskiya, a ina kika iya samun mukulli na? Saboda ba yanda za a yi a je a buɗe min ƙofa bayan na san na rufe ƙofa ta. Eh?
Ka yi haƙuri, insha Allahu zan ci gaba da ƙoƙari in ga ba a samu matsala.
Wani matsala da an riga an gama samunta. Abin da nake so da ke, tunda dai har ta iya tattakawa lafiyar ta lauta dab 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 ta hau sama ta huce falo ta shiga min cikin ɗaki. To ki gaya mata ki saita mata layin da za ta bi dab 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 ta fice ta bar gidan nan, ta san daga inda ta zo ai. Yawwa. Kin fahimce ni?
Amma yaya, barin ta gidan nan abu ne mai wahala saboda ta fara son ka.
Haifar ta haka a gidan? Kawai ga abin da na gaya miki, kawai ta fita.
Zan yi ƙoƙari in ga na yi hakan, ka yi haƙuri. Na shiga uku, ya zan yi ta tafi? Ni ma wallahi a cikin tashin hankali nake yanzu, baƙuntarta da ta ishe ni haka.
To wai ni ya kai haka? Ya za a ce ni ban kulle ƙofa ba? Assalamu alaikum Usama. To ya garin? Ya abubuwa? Usama, ya za ka ƙyale ni haka ne? Akwai matsala fa. Ya fa kamata ka shigo cikin lamarin nan. To Usama, ai kai ma ɗan cikin gida ne. Ya kamata fa kawuna da yawa su haɗu akan al'amarin. Ni fa na fara nema fa in ɗan shiga wani hali. Akwai damuwa gaskiya. Wai har yanzu? Ok, gobe goben nan? To Allah ya da kai lafiya.
Matar yayan. Wani abin da kika kasa ganewa har yanzu. Duk duniya babu namijin da zai ganki bai ce yana son ki ba. Bare mijinki da ya aure ki kuka yi dogon zama da shi. Ki daina mafarkin haka zai faru saboda babu yanda za a yi. Kin je maƙura, babu abin da kika rasa, saboda haka kowane mutum na duniya ya same ki zai yi farin ciki.
Au. Ashe ma kin san ni matarsa ce ashe. Amma shi sai kakkaucewa yake na nuna ni ba matar shi bace. Sai gudu na yake yi. Amma da Allah baki je bikin mu ba lokacin auren mu?
Eh to, kin san ni da ke ina makaranta. Maybe lokacin bikin naku ina makaranta ne, abubuwa da yawa ba a yin su da ni.
To ina da. Insha Allah na yi alƙawarin sai na dawo mai da farin cikin shi. Na wancan baƙin cikin da wa'yancan matan suka cusa mishi. In Allah da sai na yi ƙoƙarin na ga farin cikin shi ya dawo ko da ku zan rasa raina.
Gwara ka zo a gama kes ɗin nan, gaskiyar magana, saboda ni fa ina shirin yin wani abu.
Wasu lokutan in muna magana da ke ina jin daɗi, amma idan kika ƙyanna ina shan azaba. Dan Allah ki daina canzawa, kullum ki zama a haka.
In dai akan farin cikin mijina ne ai babu abin da ba zan iya ba. Insha Allah.
Abin da na lura da Yaya Ali, duk abin da zai faru da shi game da wata zai iya ɗauka, Amma idan har zai shafi mutuncin iyayensa, to baya haƙuri akan wannan abun. Na karance shi sosai, na kuma lura da matsalolinsa. Na gano cewa abin da ya raba shi da matansa, to rashin girmama iyaye ne da ba sa yi. Iyayensa ko na ce iyayenmu. To in har za ki yi ƙoƙari ki kiyaye wannan duk abin da kika san mahaifansa suna so ki yi, ina ga ba za ku samu matsala ba.
Ni kuwa me ya kai ni? Me ya kai ni taɓa mutuncin iyayen shi? Ai duk abin da zan faranta mishi zan yi ƙoƙari. Kuma iyayen shi ai iyayena ne. Mijina ne fa. Fa ki ga yadda baba yake min a gidan nan kamar shi ya haife ni. Irin kyautatawar da yake min.
Allah dai ya kyauta. Haka ya kamata ke ma ki kasance. Tunda na riga na wayar miki kai akan wannan ɓangaren, na nuna miki cewa iyayensa sun fi masa komai. Ke kuma na fahimci kamar kina son sa. To son da kike masa wataƙila zai baki dama ki girmama iyayensa, don girmama iyayensa shi zai baki damar zama da shi, kuma shi zai wargaza zaman ku gaba ɗaya.
Ina jin damuwa amma lokacin duk da na ji an min labarin ya zauna da wata mace. Kin ga labarin da kika bani ran nan kwana ne ban bacci ba. To. Ai ni ba na son na ga mace ko yaya ta raɓe shi wallahi. Ke ni fa macen sauro wannan dan ba dole ba wallahi ni ba na son ga ta raɓe shi. Kin ga ya kamata ya tunda na gama fesa-fesan turaren nan mu je na ga mijina wallahi na ƙagu na gan shi, zo mu je ki raka ni.
Kin ga? A'a, ba yanzu ba. Tunda yanzun nan ya dawo, ki bari idan ya ci abinci ya wanka ya canza kaya ya kintsa sai mu je. Ni turaren ma kaɗai kika fesa ba ki shafa fauda da jan bakin ba. Kina da sauri, ki bari za mu je ai.
Kin san ma'abocin ƙanshi ne shi, shi yasa bai damu da wata hoda ba.
Haka?
Dan Allah ki tashi mu je.
Za mu bari a nutsu. Yanzu bai fi na san ya shiga yayi wanka yayi alwala ba, in ya fito layi zaraka. Ai ba zan ƙi ba.
Kina bani matsala.
Ko kuma kina bani ba?
Wa alaikum assalam. Ali?
Barka dai.
Lafiya kalau. Ban gane ba na ga mata kana kuma na ga kamar daga waje ka.
Eh, da yake a yau ba da motar na fita ba, na ɗan batta ne ta huta.
Lafiya ta kalau dai.
A lafiyar talau, ka san garin ne yau a cike, musamman yau gaskiya akwai cunkoso. To ni kuma irin ina da ɗan uzuri, kaga kwanan nan abubuwa duk sun caccakuɗe, ba na samun damar yin irin abubuwan da nake son yi. To shi sa kawai sai na batta na ce bari na hau motar haya. Ina so na dawo na ɗan shiga na yi ɗan ƴan rubuce-rubuce haka. Ya akwai ɗan dube-dube da nake so zan yi a intanet. Akwai rubutu da aka bani, abubuwan da sun zamanto na kasa yin su. To shi sa ɗin na dawo yanzu nake son je in ci gaba insha Allah. Ga ɗan guzuri da na yi maka hanya.
To, wannan ya fi guzuri. Ali? Wannan suka ce kawai za ka je ɗakin amarya? To, to ba haka ba. Ina na mutan gidan gaba ki ɗaya, ai kaga ba ni a ko ga baƙuwa ga ƴar uwarka.
To baba, ai kai ne a haku da ankawa, kuma ita kamar Zainabu ita da take gidan ai kaga ina bata kuɗi duk abin da take so kaga ta siya, ba zan yi mata shishigi in ce dole sai na siyo mata wani abu ba, kai kuma kullum kana gida. To in na ɗan ga abin da ya kamata a ce zai maka amfani, tunda kaga kayan itatuwa ne na san ba wani matsala insha Allah. Tunda Allah ya taimake mu dai kai baka da matsalar ciwon sugan nan na zamani, to kaga ai zaka samu damar cin ayaba ka da su kankana da sauran abubuwa.
Ito, haka ne. Amma dai Allah kuma Allah mutum ai aka ce da ni wannan ai ya mun yawa ka gani fa. Shi ke wannan ya zan da wannan. To ala kulli halin dai zan taɓa kaɗan ba su masu, amma a nan gaba sharaɗi ne. In har za ka kawo wani abu, ka kawo kowa da kowa ya samu. Kawo wani kowa a gidan nan shine daidai. Na san ka da karamci da kyautatawa. To ba na son ka canza wani abu a yadda ka saba. Yadda duk ka saba a da Yanzu ma ka daure ba ni kaɗai ba. Kowa ya kawo nasa. Na gode. Alhamdulillah. Yanzu ma dai wannan in na taɓa koya na miƙa muku. Sai su kowa ya samu. Ba laifi.
To shi kenan. To Allah ya sa mu dace.
A saka da shi.
To amin ya Allah.
Bari ba. Kai. Allah mutu Ali ni in kana min irin wannan ai kana shirin ni. Ko da ke dai duk abin da aka samu na Allahu Akbar. Kai. Wai kai. Haka. Karimba. Allahu Akbar. Haka.
Salamu alaikum. Ikon Allah. Matar yaya? Yanzu duk maduban da suke cikin gidan nan ba su ishe ki ba sai kin zo nan gurin?
Ki san da nake jin daɗin zaman wurin nan ba. In ina wurin nan daɗi nake ji, ina yin nishaɗi. Ina kallon madubi. Sannan ina shan iska. Kin gani?
Na gani. Ai tun da na neme ki na rasa a cikin gida na ce kina nan kina kallon window. To yayi daidai. Ga kayan ki nan.
Me wannan?
Kayan ki ne.
Kayan wa?
Kayan ki.
Kayan me wannan?
Kayan sakawa mana.
Na waye?
Naki ne.
Ani ba zan sa ba.
Kaya ne na kawo miki ki canza, ki je ki saka ki kyau ki burge mijinki. Ba ki san mijin naki ne?
To ai gara in mutu.
To kin gani tunda kina son sa ai za ki karɓi kyautarsa, wannan kyautatawa ce ya miki saboda son da yake miki.
Ni ma ba zan sa ba. Kayan mijina ya ishe ni.
Ai shi yasa ya ɗinko miki, ke biki san idan mutum yana son ka yana iya kyautata maka ba. Wannan tukuicin san da kike masa ne ya ɗinko sababbin kaya ce in baki ki dinga sakawa. Kin gani?
Ni na fi son in dinga sa kayan shi ma.
To ai ko kai wasu lokutan ai nakin sai sun fi burge shi. Ai ya san kina saka nashin kuma sai ya zaɓo miki wa'annan ya ce su ma ki sa. Ki sa mana, ba kya so ya ji daɗi ne? To abin da nake nufi kenan, karɓi.
Wai shi ya ce ki kawo min?
Shi ya ce in kawo miki na soyayya. Na ce zan kawo miki yanzu sai mu je ki yi wanka ki kwalliya ki canza kafin ya dawo, in ya dawo sai ya ganki da su.
Ko wannan ɗin shi ya ce ki bani?
Shi ya faɗa da kansa ya ce in kawo miki.
Yanzu ya fara sona sosai.
Cap ɗin ba magana.
Zaɓan min.
Eh to ni dai na fi son wannan. To amma duk wanda kika saka yayi kyau.
Ni ma dama shi na ce.
To mu je.
Wannan.
Ga kyan kaya ga kyakkyawar mata.
Sa turare.
Turare kai cap. Aka yi na banza zo mu je in riƙe miki.
A'a, to min kaya na kai.
Au to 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 shikenan mu je.
Allah da kai da kayan da sai ya rikice.
Alhamdulillah.
Baba?
No.
Kana nan? Bismillahi sannu.
To, wannan ne mu. Ali ne kawo.
Yana ƙoƙari ai.
Na yau taki.
Lafiyar ta ƙalau tana ciki baba. Baba akwai matsala fa.
To.
Gaskiya ni ma yanzu hankali na ya tashi. Saboda yanzu haka daga gurin matan nan nake. Tana ta faɗa tana yau komai zai faru ya ƙare ta gaji. Ita yau za a ga abin da zai faru. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ban gane nufinta ba gaba ɗaya.
A'a. To. To ai wannan kalmar ai ta sa ma zan ƙara gaya miki. Jihadi ya same ki. Abin da kike da Ki ɗora. Tsaro za ki samu matakan tsaro. Ki san fitarta da shigarta. Kar ki kuskura ki bar na ki ta irin wannan ta yan mota bamba ta bamba. Kar ki sake ta. Ki kula kuma ki riƙe amana. Kar ki bata ta gidan. Tunda ta fara faɗin haka ba a san me zai faru ba. Kuma dama daga bakin ta furta wannan abin tsoro ne wannan fa.
Ke? Ke? Wai me haka ne? Wai ke wani irin iskanci ne wannan, me haka? Ya haka wai? Ke fa abin naki fa ƙara yawa fa yake fa gaba gaba yake yi. Me za ki shigo ki min a nan gurin? Wai me yasa ki shigo min ɗaki na ne?
Duk wanda ya kamata a ce na je na tambayi abin da yake bani matsala tsakanina da kai na tambaya. Sun kasa faɗa min komai. Ka san cewa ga a bakin mai ita ya fi daɗi. To na zo don Allah ka faɗa min da bakinka na ji. Idan wani laifin nake maka sai na gyara.
Ke? Bari in gaya miki. Idan kina da hankali kike wannan abin gidan iskanci ne. Ya kamata ki gane. Wannan ba abin da kike ya saba shari'a. Babu wani shari'a, babu wani abu a shari'ance da iya yarda da cewa ki shigo ɗakina, ki zo har ki rufe ƙofa, ki zo ki zauna a kusa da ni. Me ya kawo ki? Duk me za ki riƙa zo min? Abu na biyu, idan ma ke mahaukaciya ce baki da hankali, to zan saita ki, zan yi maganin ki. Zan miki wulakancin da biki taɓa gani ba a rayuwarki.
Ai ba halinka ba ne wulaƙanci. Ba haka na san ka ba kuma. Kuma abubuwan da nake maka da ba ka so, da tuni ka sake ni.
Ta yaya zan yi in sake ki? Dama ai ban aure ki ba balantana in sake ki. In zan miki saki dubu ai ba sakuwa zaki ba saboda dama ban aure ki ba. Me haɗi na da ke?
Wannan ya tabbatar min har yanzu ina cikin zuciyar mijina. Dan Allah ka daina min ɓoye-ɓoye. Mu zauna lafiya. Na san ba za ka iya rabuwa da ni ba, ni ma haka ba zan iya rabuwa da kai ba. Ni ce matarka. Mun zama jini ɗaya.
Matar kaddara ba?
Matata har abada.
Sai dai kaddara ta haɗa ni da ke mu zauna a nan gurin. Malama ki daina min waɗannan maganganun.
Wai mutum da mijin shi, kuma dan ya shigo ɗakin mijin shi a ringa cewa ya fita. Ni bari ka ji, na yanke shawara da kai yau ba zan ƙara kwana a ko'ina ba sai ɗakin mijina.
Me? Ke?
Ni gaba ɗaya ma na tsorata, ban taɓa ganin ta faɗi magana irin wannan ba. Ni gaba ɗaya a tsorace nake baba, kana ga zan iya kuwa?
Kyauta tana da muhimmanci. Yanzu abin da za a yi ɗan wanki ki kawo nan. Yanzu ka tattara ki je ku cike da ita. Ki sa ta a gaba ta za ku cinye. Eh. Ba abin da ya faru kin ji ko? Insha Allah. Ki kai da ba ku.
Bismillah. To mun gode.
Ba abin da ya faru kin ji ko?
Wai ina za ka?
Ke zo ki fita. Fita!
In je ina?
Ki fita ki bar min ɗakina. Ki fita.
Ba fa inda za ni, zama daram. Ni da ɗakin mijina?
To wannan matar ba ta cikin ɗakinmu kuma a can na baro ta, ina ta tafi kenan? Mayyar kallon madubi ce, ina ga tana jikin windon can.
Ke idan aljanu gare ki ba an shi kina da aljanu ba na fi ƙarfin aljanun kanki ko guda nawa ne a kanki na fi ƙarfin su. Fita daga ɗakina. Fita.
Bari rufe ma ƙofa ne.
In kika ƙara shigowa ɗakina.
Nan, ai ita dan in ana neman ta ba a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. A'a. Na shiga uku.
Za ki shiga tara ma. Duk waye jawo? Kin ga irin iskancin da nake gaya miki ko kin ja mun? Ki rinka turo min mace ɗaki? Wai ke, wai me ke damun ki ne? Dama haka kike ba sani ba? Ya za ki rinka cuta ta? Ki ya nema ki zuban min da mutunci. Na gaji da wannan iskancin naki fa. Ki dinga turo min mace cikin ɗaki na? Yanzu shirra ake nema kuma kulla mun? Ta zo ta kwanta min a nan gurin? Shikenan da an yi motsi da ta zo ta yi ba daidai ba in ta zo za ta yi barna? In na gyara sai ta zo ta suma?
Yaya zan tura ma mace cikin ɗakin ka ina sani?
Waye tura ta in ba ke ba?
Ni ba ni ce na tura ta ba, ban ma san inda take ba. Yanzu ma abin da ya sa na biyo baya saboda na san in dai na rasa ta to tana nan, wallahi ban ma san kana ciki.
Gaskiya fi sabilillahi wannan abin kina cutata Zainabu. Kina cutata.
Ya me ya same ta?
Ni kike tambaya?
Ai na ga kamar ba ta motsi ne.
Ni na zan motsa ta ta motsa? Ko ni na kata cikin gidan nan? Tsakani da Allah kuna tare da yarinyar nan a ɗaki ɗaya ba za ki iya kulle ta ba. Ki dinga tunkaɗo min ita kina barin tana zuwa kin ganta fa. Yanzu wannan ta dinga biyo namiji ɗaki.
To ya mu ɗaga ta sai a fitar da ita a sauke ta ƙasa. Yaya a yi wani abu mana tana kwance ba.
Me kike so na yi? Me kike so na yi? Me kike so na yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Baba?
Waye? Waye?
Baba?
Mata, mene?
Matsala aka samu baba.
Matsala daga gari yaya?
Waccan baƙuwa ce ta haura sama shine ta naje da ka bani abin da na shiga dai ɗakin mu in neme ta ban ganta ba, na duduba ko ina sai na haura sama kawai sai na ganta a kwance ba ma ta motsi.
Me yasa to?
Ni ma ban san me ya same ta ba, shi kuma Ali sai faɗa yake yi tana kwance dai ba ta motsi suna saman sa.
Faɗa kuma?
Ba ban sani ba ko sun yi faɗa, ni dai a kwance na je na same ta shi kuma yana tsaye da na shigo shine ya kama faɗa.
Je ki da mu je mu je mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Su mata yi?
Eh ba ta motsi, ni ban ma san me ta yi ba guda ɗaya amma dai ina kamar suma ne.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Baba da nan ka ga.
Ali?
Baba.
Ta so fa. Ali gari ya? Me ya jawo haka? Yarinya na fa Ali. Yarinya na fa. Ɗaya sana na fara zama ta gidan nan ba. Yadda baka san kwai akan faranti haka ya kamata biki yarinya nan ba. Akwai hatsari fa.
Yanzu ni baba yanzu ya zan yi.
Ta ce ta so fa ga yanzu za ta. To gari ya?
Baba abin nan kullum gaba yake. Wannan yarinya ga abin da ta ja mu. Saboda Allah baba ina fa cikin ɗaki fa. Na gaya maka na ce ga abin da nake so zan yi. Na ɗauki wayata ina ta duba duban ayyukan ta zan yi. Yarinyar nan ta kuma shigo min ciki. A ce ba ni da hijabi. Shikenan ni na riga na saba in zama na buɗe ƙofofi na a buɗe tunda duk mu ne a cikin gida. Kawai an zo an kamin yarinya tana nuna ta zama mun masifa. Matar kaddara irin wannan. Haka kurin ba ni da sakewa ba ni da nutsuwa kuma ita wannan yarinyar tsakani da Allah da suke tare da ita ba za ta tsare ta ba.
Ali zo mu je biyo dala.
Aliyu, labarin yarinyar nan ko? Ka sa hankalinka wuri guda, abu a sannu abu a hankali. Duk da cewa dai kyakkyawan zaton da ake yi, akwai aljanu a cikin lamarin nan, to amma duk da haka ya kamata ce kai ma ka san inda ma yarinyar nan mai cutar da mu ce. Ina tabbatar maka gidan da yanzu gabaki ɗaya labarin kuma da ba ake ba wannan ba ne. Kuma ai kaga dai kuma menene? Ai akan so take ba ƙin ka take ba. Kaga dai ko a komai zaton alheri shi ne mafi yawa cikin lamarin. Don haka kuma ka kiyaye ko a nan gaba. Kaga sa hannu ka riƙe mace kar ka ƙare ba a biyo mace ko a kowane hali. Sai a hankali.
Ka yi haƙuri baba.
Ba komai.
Na rasa yadda zan mata ne saboda abin yana ɗaga min hankali.
Dole ne.
Ka ga mace ta dinga shigowa ɗakin mutum, ta yaya zan samu nutsuwa? Yanzu wani abin ya faru kaga ai lamarin zai lalace. Abin ya yi yawa daga falo ta dinga shiga ɗaki.
Ba daɗi.
Tun tana tsayawa a tsaye tana magana da ni ta fara zauna kusa da ni. Kaga dole ba zan samu nutsuwa ba da kwanciyar hankali. Har yanzu kuma ga abin nan ba a san me ake ciki ba. Dole ba zan samu nutsuwa ba. Nayi na yi ne tana ta cewa ita ba za ta sake kwana wai a wani guri ba wai sai a ɗakina. Kaga yaushe zan nutsu da haka baba?
Haka ne.
Kawai ka ji dalilin da ya sa na rasa yadda zan yi sa kawai ɗan bugu kaɗan nan ban ma san ma na ma buge ta ba. Kawai ina so in nuna mata dai ta fice dai daga ɗakin.
To.
Kawai na ga ta tankaɗo kuma ta zo ta yi wannan suman.
To yanzu dai ni ma kaɗan ba lokaci. Kaɗan ban lokaci kaɗan. Insha Allah ni ma akwai abin da zan yi insha Allah. Za a samu daidaito Allah da.
Allah ya samu dace.
Ba komai za a samu yanzu. Allah ya sauke.
Amin.
Ba komai. Ba mu je. Ta je.
Ƙaddara ta ce a haka.
A'a. Ke kuma me kawo ki ɗakin mijina?
Ina so
Ina yake ne?
ki nutsu, ki kwantar da hankalinki saboda mijinki ya fita.
Ina wani irin bacci nake da har mijina ya fita ban san ya fita ba. Wannan wani irin nauyin bacci nake yi. Haka fa jiya muka yi. Ban san ya fita ba. Shekaran jiya haka. Kuma shi ba zai sa a tashe ni ba. Kuma ke ba za ki ce min zai fita ba.
Ke ma baki san zai fita ba sai ni ce zan sani? Ai ni ba kya jin shawarwari na yanzu ni zan dinga ƙyale ki kawai da abin da zaki ki je ki.
Me yasa?
Saboda ba kya jin duk abin da nake faɗa miki.
To yanzu zan ji faɗa mu.
Matar yaya, kin san me nake so da ke? Ki dinga nutsuwa kuma ki dinga ɗaukan duk shawarar da nake baki. Kin gani ƙanwar mijinki ne kuma duk gidan nan babu wanda yake son ki kamar ni.
Kai! Allah ba ki kai mijina ba.
Haka ne ban kai mijinki ba amma dai ina so ki ji shawarar ki tunda kin san bana baki mummunar shawara to ina so duk abin da na gaya miki ki dinga yi.
Haka ne. Yauwa dama ina son ki bani shawara akan Yadda zan ɗauke hankalin mijina. Ya daina kallon kowace mace. Ki in ya kalli mata ma ya gansu kamar katako. Ya zamo ni kaɗai yake so duk duniya. Irin wannan shawarar zaki ba.
Babban magana. To wannan shawarar tana buƙatar nutsuwa. Kin san me za a yi?
A'a.
Taso mu tafi ɗaki na mu je mu yi magana a can.
A'a, ni fa ba inda za ki zo ki same ni ɗakin mijina ki ce in taso in je ina. Ina nan ina jiran shi ba kin ce a fita ba.
To ai ya dawo.
A'a ba.
Ina zo ki dawo, ya dawo, amma abin da nake so da ke, tunda kin ga ya dawo, ki zo mu je ɗakin nawa mu shirya, yana can yana jiran ki a can.
Ai ina ya shigo nan.
Yana ƙasa ɗaki na, zo mu je, taso mu je.
Yaya na yi tas da ni.
Ai ke da ma kyakkyawa ce matar yaya, oh ba ce ke ni ma kike min kyau bare shi.
In je in ƙara hoda.
Jan baki, zo mu je.
Sa hoda da turare.
Wallahi yanzu ma da kyan ki matar yaya, ke kyakkyawa ce.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba.
Malam Usama.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baba.
Na san da zuwa. Iko Allah.
Yawa, ina kuma. An tashi lafiya?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Ya gida.
Lafiya kalau. An ƙaraso?
Wallahi an ƙara so kwana biyu.
Yi ai ya wuce kwana biyu. Malam Usama sai ce ni anya ƙwace zuwa gidan nan. Na saka ido na ku anya. Ba na so.
Gaskiya ai da yake baba bana gari.
Yawwa.
Na yi tafiya na ɗan je karatu.
Yawwa.
Ban jima da dawowa ba ma dai sai yau na samu ɓullowa.
Yawwa to haka. Wa zan ji magana. Ikon Allah to ai shi yasa a zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To kuma kai sa'a ina sama.
Yana sama.
Eh yana sama.
Eh to dama da yake mun yi waya da shi tun kafin.
To madalla. Malam Usama wato ita rayuwa dai yanzu mu Hausawa mun saba yan ce gida lafiya sai mu ce lafiya kalau. Ko da ku akwai kina ba lafiya.
Gaskiya ne.
To wannan kada ya ba zan ɓoye maka ba. Gidan na hargitse yake Malam Usama. Wata yarinya ce muka yi baƙuwa matar ƙaddara. Yi mana haka za a ce.
Ikon Allah.
Shi dai Aliyu ya tsallake rami da yawa amma dai a wannan karan ma yana cikin matsala.
Subhanallah.
Yarinya ce marasa ajin da zama saka ta kai ka ce mata aljana ko ka ce mata mutum to ga ta nan dai baina baina. Kullum gidan na labarin jiya na yau na kuma gobe da kuma abin sai ka sai me yake faruwa. Ita har abada wai ta kwanan duniya Aliyu mijinta ne.
Ikon Allah.
To kullum fa haka ake. To mun rasa za ta amma dai insha Allah muna ta ƙoƙari yanzu za a yi a samu bakin zaren.
Matar yaya ba zan gaji da miki nasiha ba. Ban ce ba kya ɗauka ba amma ba kya ɗauka duka, ni kuma ba zan gaji ba. Idan kullum zan yi 10 ki ɗau ɗaya ba zan fasa ba, saboda na san zan yi nasara.
Haka ne. Insha Allahu zan yi amfani da shawarwarin da yake bani. Amma da Allah na tambaye ki. Ni kan menene matsalata a rayuwa?
Kin san babu inda ba a samun matsala a tsakanin miji da mata. Taki mai sauƙi ce ma idan kika ji ta wasu. Sabida haka don Allah ki dinga haƙuri, duk abin da ya ce baya so kawai a bar shi.
Ko dai an gano ina da wata larura ne, wadda har yake guduna ya kasa bani hankalin shi gare ni. Dan Allah ki faɗa min idan da wannan abun. Wallahi Allah gaba ɗaya hankalina ya kasa kwanciya, na kasa samun nutsuwa.
Wannan shi ne ai abin da nake gaya miki ɗin, matsalar ki da sauƙi. Kin ga fa ke kina da lafiya ko? Kina cikin gidanki mai kyau, kina cin mai kyau, kina kwanciya a mai kyau. To wasu ba su da lafiya, ba su da guri mai kyau, Ba su da abinci mai kyau amma suna zaune. To ke tunda kin samu wannan ki yi amfani da wannan dama ki ci gaba da haƙuri. Soyayyar ma da kike ta ƙorafi wata rana za ki samu.
Kuma amma Aliyu ko a waya bai taɓa min wannan bayanin ba.
Ai ka san zurfin ciki gare shi. Kuma dai ban san me yasa bai maka ba, amma dai a muku ya kwambi ana yi. Eh.
Gaskiya wataƙila ko ina jin dan ya ga bana kusa.
To wannan kuwa, eh, amma dai in ka ji ai kwaye magana. Ina ga maka.
Ƙwarai yanzu ai na san za mu yi magana insha Allah.
Eh, to ba ne. Wallahi haka ke fama. Amu amu. Amu akwai karsa na sama.
Eh, bari in je.
Ina sama.
In je kan magana.
Ya yi.
Sai na fito.
Lafiya.
Ba za ki gane yadda nake son shi ba ne. Ni fa ba larura ba. Ko me zai same shi a rayuwa ba zan iya rabuwa da shi ba. Ba zan iya mai irin abin da shi yake min ba. Kin san da nake son shi kuwa? Ke ina ga duk ranar da ya faɗi ya mutu ni ma zan iya mutuwa.
Lallai lallai son da kike masa na gaske ne. To shikenan. Mu ai namu addu'a ne kuma dama haka muke fata. Fatan mu dai Allah ya daidaita tsakaninki da shi, shi ma ya so ki kamar yadda kike son shi. Har haka kike jin sa a ranki?
Ni ban da na faɗa miki yadda nake son shi. Kawai na kwatanta ne. Amma yanda nake jin shi a raina ya wuce duk tunaninki. Wallahi kai, inna lillahi. Ni ba zan iya yin komai a kan shi. Shi ne rayuwata. Duk ranar da aka ce babu shi ko zan iya faɗuwa ni ma na mutu.
To, Allah ya tabbatar miki shi kamar yadda kike fata, kuma ni ma zan taya ki da addu'a. Allah Ubangiji ya ɗora da zaman lafiya a tsakaninku, amma dai sai kin yi haƙuri kamar yadda na faɗa miki. Dan ba wanda yake nasara sai wanda ya haƙuri da. Allah ya ba mu sa'a.
Haƙiƙa Aliyu, Baba ya ɗan ƙara min wani bayani wanda tun a karon farko kai ba kai min ba. Ban san dalilinka ba. Ka ƙi ka fito min kai min bayani kai tsaye yadda zan gane al'amarin. Amma daga bayanin Baba na fahimci abubuwa da dama. Ya aka yi haka take faruwa, Aliyu?
Gaskiya ne. Wato Usama, tunanina shine ka yi nisa baka nan, kuma abubuwan sun zo min wani iri wanda ban san su ba. Ban taɓa experiencing irin wannan matsala a rayuwata ba. To kaga wani al'amari ne baƙo da zai iya ruɗe mutum. Kuma abin na ganin sa kamar wasa sai ƙara gaba gaba yake. Shi sa ka ji na matsa maka lalle lalle ka dawo daga tafiyan nan ka zo mu yi magana. Dan babu mamaki zan iya samun wata shawara wadda za ta yi min amfani. Saboda nan muna ta yi abubuwan gasu nan ne dai kawai. Kullum abin gaba a baya. Kuma ita gashi sai ƙara lulawa take. Abubuwan da ba ta yi sai ci gaba take da yanzu. A yanzu kuma.
To kin ga yanzu ai ni kin min abin da na ji daɗin sa. Na baki shawara kuma kin ɗauka. Ba ki ji yadda na ji daɗi ba. Ni zaman mu a nan. Muna zaune muna zaune muna zaune wata rana da kansa in ya sako zai zo har wannan ɗakin da muke tarkata ki ku tafi. Sai dai in ga kun haura sama. Ato, ai zai diro, dole wata rana zai diro idan yana jin labarin ke ma kin yi ta mata kin zaman ki a nan gurin kina zaune, in ya ji ya yi missing ɗinki shi da kansa zai zo ya ɗauke ki ku tafi. Muna zaune muna hira mu in mun gaji mu yi wanka mu yi sallah mu ci abinci, in mun gaji mu kwanta ko mu fita mu yi harkokin mu a tsakar gida. Me zai dame mu? Kin ga yanzu bai fi ma ya ƙara ganin ƙimar ki ba saboda ke ma kin ɗauke masa wuta kin yi irin ta mata, kin gane ai. Yanzu shawara ta gaba da zan baki, ki tsaya duk sanda kika caɗa wanka ni kuma sai in miki hoto in dinga tura masa. Kullum kika in tura masa idan ya ruɗe ya ga wanka ya zo ya tarkata ki ku tafi, shi kenan kin ga an samu lafiya ya miki yadda kike so kuma ajinki bai zube ba. Ɗan tsaya shigan nan ma ta ƙayatar da ni.
Ba na so.
Sabida me zan yi ƙoƙarin haɗa kanki da mijinki za ki ce min ba kya so?
Haka kawai sai ki zo kina cewa za ki min hoto.
Bayan na tura masa ya gani ya so ki ni nake ga ke kika ƙaru ba ni ba.
Ni ba na so, ba ki min hoto ba. Haka kawai?
Mijina ne kaɗai ya dace da ya min hoto.
Gaskiya Aliyu, ni abin da tunanina ya ban. Mafitar nan gabaki ɗaya tana daga gare ka. Kuma maganin matsalar yana hannunka. Duk da ban san meye tunaninka ba, amma wataƙila in ne maka bayanin ni tunanina za ka iya gamsuwa da dalilaina. A karon farko ita mace dai a cikin al'umma tamkar gwal ce. Wofintar da ita yana haifar da illa da matsaloli a cikin al'umma. Akwai hadisai da yawa da ma'aiki alaihi salatu wassalam
Sallallahu alaihi wasallam.
nuna mana irin yadda ya kamata a kula da mace, a tarbiyyance ta, a kyautata rayuwarta, domin idan mace ɗaya ta gyaru a cikin al'umma, tamkar al'umma ne gabaki ɗaya suka gyaru. Idan ku aka wofintar da ita aka tozarta rayuwarta, to wannan abin yakan iya jawo matsalolin da gyaransu zai wahala a cikin al'umma. Ni ina ganin tunda har soyayya ce ko in ce ƙauna ce ta sa duk abubuwan da suke faruwa daga gare ta suke faruwa, ya kamata ka ja ta a jiki, kana da dama. Duk mutumin da ke ƙaunarka in ka ja shi a jiki, to babu irin yadda ba za ka juya shi ba. Ka ja ta a jiki, ka ba ta kulawa, wannan zai sa daga gare ta idan ma akwai wani abu a ranta ko kuma akwai wasu ɓoyayyun al'amura, cikin daɗin rai cikin maslaha za ka ga suna fitowa a hankali, sai ka ga an samu bakin zaren, an samu maslaha.
Zan iya ƙoƙari na in gwada. Duk da ina ganin kamar ba zan iya ba. Amma dai babu shakka abin da duk ka faɗa zai iya yiwuwa, ko in ce ma gaskiya ne.
Ya dai kamata gaskiya, domin tabbas ni ina ganin wannan abin da kake nuna mata ko ƙyamatarta da nisantarta da kake shi ke ƙara sa al'amarin yake girmama. Kuma ba za a taɓa samun mafita a wannan yanayin a irin wannan tafiyar da ake ba. Amma ko da ba abin a ranka ko kuma ko da baka damu ba, ka haƙura ka danna zuciyarka, ka kwatanta ba ta kulawar da saurararta da janta a jiki. To wannan zai sa za ta sakankance cikin maslaha, sai ga ƙanƙanin lokaci an gano bakin zaren insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ai kawai ki zo ki ce wani za ki min hoto, ba na so.
Ayya, kwantar da hankalinki. Kin san in ina miki hoton ina tura masa zai fi ruɗewa na farko kenan. Sannan in kuka daidaita kika haura sama, kin ga ai ni ma ba ma haurawa zan yi ba bare in ganki. In na missing ɗinki kin ga ba sai in ɗauko waya na in kalli hoton naki ba.
Ya za ki zo dama sama? Me za ki a wurin?
To ai shine tunda ba bari na za a yi in haura ba bare in ga amarya da angonta. Kin ga ai sai ki bari in miki hoto ko? Tsaya ki gani wallahi in miki ina tura masa.
Ke ni ba na so. Ba na so.
Wai da gaske kike yi?
Wallahi ba za ki min ba. A kawai.
To shikenan tunda kin zaɓa, amma wannan karan ni ma fa zan rama. Tunda na nemi alfarma kin ƙi, ni ma duk abin da ya taso kake saka ni a ciki kake nemi shawara ta kake komai.
A ruwanki, tsakanina da mijina ne.
To shikenan ai.
Babu ruwanki.
Tunda kin zaɓa ba shikenan ba, amma a ba zan sa ki ba ai.
Kar ki sa ni, kar ki sa ni, kar ki sa ni. A'a to ki matsar mana, ki matsar can. To.
Ah, matar yaya manyan gari. Allah kawo 'yan biyu, shikenan tunda ba kya so.
Kika ce me?
Allah ya kawo 'yan biyu. Mace ɗaya namiji ɗaya.
Kai. Faɗa hakan ma da kika kin sa zan shiga banɗaki.
To.
Ina zuwa.
Kai ki daɗe.
Yanzu kuwa zan zo, ina zuwa.
Mhm. Oh, wannan mace kwai na cin masifa. Ke ba a san ki ba. Ni ma ala ƙwandama da na iya tattare-tattare. Allah ya sa ba ciwon kai zaki zame ba don wallahi yanzu ne haushin ta ma nake ji. Wai ya kama da santa sai na suma. Na shiga uku.
A tunanin da na ƙara yi ta yadda za a shawo kan al'amarin nan, ina ganin a yi ƙoƙarin samun hotonta. Domin da shi ne za a iya bibiyar yadda za a gano asalin haƙiƙanin wace ce ita, kuma a ina ahalinta suke. Musamman in ka lura da zamanin da muke ciki yanzu na harkar social media, da wuri abu yake nisa.
Haka ne, domin ko shi wannan ɗan sandan da na sake tuntuɓa, shawarar da ya bayar kenan na a ɗauki hoton, kuma ana ta tagagari tunda dai ka san ni ba zan iya ɗaukan ta a hoto ba. Ana ta ƙoƙari ita Zainabu ta ɗauke ta a hoton domin a ga yadda za a ɓullo lamarin.
Sannan ka yi ƙoƙari a samo likita ƙwararre wanda zai iya duba ta ya tabbatar da lafiyarta. Don haka ne za a iya gane cewa ƙwaƙwalwarta lafiya lau take ko kuma aljanu kai ko ma dai menene a iya ganewa. Don kar a zo a yi kitso da kwarkwata.
Haka ne zai yi kyau. To amma dai gaskiyar magana, abin da ya jinkirtar da ni ga hakan, na tsaya na taƙaita iya mutanen da suke bincike akan kes ɗin saboda ba na son mutanen su yawa. Ka san rayuwar nan, ina gudun kada mutane su yawa kuma a zo a shigo da wanda yake bara gurbi ne, abin da muke ta ɓoyewa tsawon lokaci kuma ya zo a ba mu matsala. Gaskiya ka ji dalilina da yasa na jinkirta, ba na so a ƙara yawan mutane.
Gaskiya tunaninka yana kan layi. Duba da irin zamanin da muke ciki yanzu bara gurbi sun yi yawa. Kowane irin mutum zai iya zuwa idan ya ji wannan sanarwar misali. Tunda ba a hankalinta take ba, ba za ta iya rarrabewa ta gane wannan shine nata, wannan shine ba nata ba. Kamar yadda a yanzu kai take ikirari a matsayin mijinta. Kaga duk wanda ya zo za a iya damƙa shi a hannunta, wataƙila kuma bai da alaƙa ma ta kusa ko ta nesa da ita. Don haka gaskiya dole sai an kula. To, ina ganin dai Aliyu, yanzu ni zuwa zan koma.
To, ina ganin mu je in taka maka ai.
Ba matsala.
Mu je in taka maka.
Ya Allah. Wato wani abu Aliyu da nake so in ƙara ɗan tuna ma a wannan gaɓar da ake ciki, dole sai ka haƙura da yawan tunane-tunane.
Na'am. Haka ne.
Domin ka kai lokacin da ya kamata a ce ka tsaya, irin wannan 'yan tunane-tunane sun ƙaranta a gare ka. Duk da na san abubuwa sun ɗan yawa, amma tunda Allah cikin ikonsa na ƙara shigowa cikin al'amarin, za ka ɗan samu sauƙi ta waɗansu abubuwan tunda ni ma zan ɗan kakkama mu ga yadda za mu yi.
Gaskiya ne, zan yi ƙoƙari insha Allah. Dan gaskiyar magana Usama, ban taɓa samun kaina irin wannan yanayin ba.
Yawwa.
Ka ga dai in zauna in ƙirƙiri labari ne waye da sauransu. Amma sai gashi abu ya zo a rayuwata kuma ya zama min wani iri. Kullum abin kuma canja min salo yake, wani iri nake ji. Amma ba komai.
Shi ne dai, tunda aikinka dole yana buƙatar natsuwa, dole sai kana ɗan ragewa.
Sosai sosai.
Allah ya mana jagora.
Ya Allah.
Allah ka nuna min lokacin da hankalin mijina zai dawo gare ni. Allah ka nuna min lokacin da farin cikinmu zai dawo. Mu fuskanci juna. Ina son ka mijina.